Ya gama cika bakin cewa ba zai taɓa ƙara wa'adin tsagaita wuta ba, har ma ya ba wa Iran yammacin ranar Laraba idan har ba su koma kan teburin tattaunawa ba. Sai gashi jiya, ranar da aka cika shi 54 da fara rikicin Yammacin Asiya, ya ƙara tsawaita wa'adin tsagaita wutar da aka yi niyyar kammalawa a jiyan. Sai da tambaya shine, me ke faruwa ne? Shin tsorata ya yi, ko dai akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa? Rahotanni sun nuna cewa har yanzu babu tabbas kan tattaunawar da ake sa ran farawa. Matsin lamba a kan teku yana ci gaba, sannan an sake baje kolin makamai masu linzami a Iran, kuma ana ci gaba da aikin diflomasiyya, amma a rarrafe. Masu sauraro, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba game da wannan rikicin. Shi yasa muka yi zurfin bincike muka kawo muku muhimman abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan. Bari mu fara da wasu manyan abubuwa guda biyar da ya kamata ku sani. Na farko, tsagaita wuta. Shugaban Amurka Donald Trump ya tsawaita lokacin tsagaita wuta da Iran. An yi zaton yarjejeniyar za ta kare yau, amma 'yan sa'o'i kaɗan kafin wa'adin ya cika, Trump ya ce za a ci gaba da tsagaita wutar. Ya wallafa wannan sanarwar ne a shafinsa na Truth Social, inda ya ce, idan aka yi la'akari da cewa gwamnatin Iran tana fama da matsanancin rarrabuwar kawuna, wanda ba abin mamaki ba ne, kuma sakamakon roƙon da babban hafsin soji Asim Munir da Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif suka yi mana, an buƙaci mu dakatar da kai hari kan ƙasar Iran har zuwa lokacin da shugabanninsu da kuma wakilansu za su fitar da matsaya guda. Bara na muku fashin baki game da wannan. Trump ya yi kirari har guda uku nan take. Na farko ya ce shugabancin Iran ya rabu gida biyu. Sannan na biyu ya ce Pakistan ta nemi ya ƙara tsawaita lokacin. Na uku kuma ya ce Amurka ta dakatar da hare-harenta ne yayin da take jiran martani daga Tehran. Wanda wannan ya bayyana a fili karar cewa Washington tana nuna wannan a matsayin wani mataki na diflomasiyya. Sai dai har yanzu Iran bata fito ta amince da wannan ƙarin lokacin a hukumance ba. Babu wani tabbataccen bayanin amincewa daga manyan shugabanninta. Ko da yake ma'aikatar harkokin wajen Iran ta nuna matsayarta game da wannan ƙarin lokacin, amma wasu na kusa da gwamnatin Iran ɗin sun bayyana hakan a matsayin wata dabarar neman lokaci domin kai harin bazata. Don haka wannan tsagaita wuta an yi ta, amma babu amincewar juna. Mu koma kan batu na biyu, wato mashigin Hormuz. Idan muna son sanin ko wannan rikici yana lafawa da gaske, to dole ne mu kalli abin da ke faruwa a teku. Zirin Hormuz har yanzu wuri ne mai ɗumi da zai iya kamawa da wuta a kowane lokaci. Zuwa yanzu na tabbata kun san menene muhimmancin wannan wurin, amma bari na ƙara muku takaitaccen bayani domin fito da abin fili. Wannan ɗaya ce daga cikin muhimman hanyoyin makamashi a duniya, inda kaso mai tsoka na kasuwancin mai da iskar gas na duniya ke wucewa ta cikinsa. Kuma a halin yanzu rahotanni na cewa an kai hari akalla akan manyan jiragen dakon kaya guda biyu a zirin na Hormuz. Tehran ta ce ta ƙwace wasu jiragen ruwa guda biyu kuma ta tasa ƙeyarsu zuwa cikin ruwan Iran. Iran ta zargi jiragen da yin aiki ba tare da cikakken izini ba, ta kuma yi zargin cewa sun yi ta karya dokokin zirga-zirgar jiragen ruwa akai-akai. Sai dai a wasu kafafen yada labarai na Iran ɗin sun rawaito cewa an harbi jirgin ruwa na uku wanda aka ce mallakar ƙasar Girka ne. Wanda zuwa yanzu babu wani tabbataccen tabbaci mai zaman kansa kan waɗannan ikirarin. Sai dai wannan na nuna cewa tashin hankalin yana ci gaba da kamari. Hasali ma, duk da sabon ƙarin wa'adin tsagaita wutar, Trump ya ce Amurka za ta ci gaba da sanya takunkumi kan kasuwancin Iran. Ita kuma Tehran tana kiran waɗannan takunkumin a matsayin ayyanar da yaƙi. Don haka ana iya samun sauƙin hare-haren sama, amma takaddamar da ke faruwa a teku bata dakata ba. Wanda hakan ya kawo mu ga ci gaba na uku, wanda ita ce tattaunawar zaman lafiya a Pakistan. Wanda wannan tattaunawa har yanzu tana cikin duhu ba tare da sanin takamaiman makama ba daga duka ɓangarori biyun. Babban birnin Pakistan, wato Islamabad, har yanzu yana ci gaba da shirye-shiryen karɓar bakuncin wani sabon zagayen tattaunawar Amurka da kuma Iran. An tsaurara matakan tsaro, an rufe wasu muhimman tituna, kuma wasu sassan birnin ma suna fuskantar takunkumin zirga-zirga. Amma duk da waɗannan shirye-shiryen, Irin yadda ake gudanar da harkokin diflomasiyya bai dace da tsaron ba. An yi tsammanin mataimakin shugaban Amurka JD Vance shine zai ziyarci Pakistan, sai dai a ƙurarren lokaci an canza wannan tsarin. A nata ɓangaren kuma Iran ba ta fayyace ko tawagarta za ta zo ko kuma ba za ta zo ba. Don haka har yanzu ya zama babu tabbas kan ko za a fara tattaunawar. Sai dai wasu rahotannin na nuna cewa za a iya yin zagaye na biyu na tattaunawar a cikin kwanaki 3 masu zuwa. Kuma a nan ne Pakistan za ta yi matuƙar ƙoƙarin ganin cewa tattaunawar ba ta lalace ba. Wanda wannan duka yana zuwa ne bayan zagayen farko na tattaunawar da ta wargaje ba tare da cimma wata yarjejeniya ba. Wanda ko a jiya jakadan Iran ya gana da Firayim Minista Shehbaz Sharif kan yanayin da ake ciki a halin yanzu. Kwana ɗaya kuma kafin wannan tattaunawar, shi ma Sharif ya miƙa godiyarsa ga Trump bisa amincewa da roƙon Pakistan. Saboda haka a yanzu Pakistan dukkanin ƙoƙarinta shine ta tabbatar da cewa wannan tattaunawar ta ci gaba. Amma sai dai har yanzu lokacin da za a yi tattaunawar bai bayyana ba tukunna. Sai kuma batu na huɗu, wato sabbin takunkumi. Washington ta buɗe wani sabon shafin sanya matsin lamba, inda ƙasar Amurka ta sanar da wasu sabbin takunkumai kan Iran. A cewarta wannan matakin wani ɓangare ne na abin da ta kira Operation Economic Fury, wato aikin fushin tattalin arziki wanda aka ayyana shi akan mutum 14, kamfanoni da kuma jiragen sama. Jami'an Amurka sun ce waɗannan mutanen su ne ke taimakawa Iran wajen mallakar makamai ko kuma safarar sassan makaman. Washington ta yi iƙirarin cewa waɗannan hukumomi da kamfanoni suna da mazauni a ƙasashen Iran, Turkiya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Amma sai dai wasu rahotanni na cewa Iran ta ci gaba da ƙera makamai masu linzami masu ƙarfin gaske. Don haka a yanzu saƙon ya zama a bayyane yake. Lallai ne za a ci gaba da buɗe ƙofofin diflomasiyya, amma kuma za a ci gaba da matsin lamba ta fuskar tattalin arziki. Sai kuma na biyar, wanda shine baje kolin makamai a Iran. Rahotanni sun nuna cewa yayin da Amurka ke ci gaba da matsin lamba, ita kuma Iran tana ci gaba da bijirewa, tana nuna irin tarin makamanta masu linzami a bainar jama'a. A jiya an ga wasu makamai masu linzami a kan na'urorin harba su, inda jami'an sojojin ƙasar suke wucewa da su ta cikin gungun jama'a masu goyon bayan gwamnati. Wanda ko a cikin wannan bidiyo kuna iya ganin magoya bayanta suna ɗaga tutoci suna rera taken nuna goyon baya. Sannan an bayar da rahotannin irin wannan baje koli a wasu biranen ƙasar ma, amma sai dai wannan ba wai faretin kallo ba ne kawai, wani saƙo ne da ake aikawa kai tsaye zuwa ga fadar da ke Washington da kuma Isra'ila. Sannan a gefe guda saƙon kwantar da hankali ne ga al'ummar Tehran don tabbatar musu da cewa har yanzu ba a raunana Iran yadda ake tunani ba. Wanda a ƙarshe masu sauraro za ku fahimci cewa lallai tabbas an tsagaita hare-haren sama, amma har yanzu fa ba a kauce wa rikicin gaba ɗaya ba. Kuma a yanzu kwanaki masu zuwa sun fi makonnin da suka gabata muhimmanci. Idan an samu ci gaba a fagen diflomasiyya, mai yiwuwa yankin ya ja baya daga fadawa cikin mummunan hali. Amma kuma idan hakan ya gaza, yankin Gabas ta Tsakiya zai sake afkawa cikin wani gagarumin tashin hankali. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.